أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya kai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar 26 ga watan Jumada Thani shekara ta 1443, wadda ya zo daidai da kuma 29 ga watan 1 miladiya ta 2022. Karatun littafin Ashimail Muhammadiyya, kyawawan ɗabi'u na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, na Abu Isa Tirmizi. Satin da ya gabata mun ɗauko magana akan hadisin Ummu Zar, da hadisi ne ya shahara ƙwarai da gaske, hadisin mata guda 11. Mama Tirmizi ya ce haddasana Ali bin Juhurin qala haddasana Isa bin Yunus an Hisham bin Urwa an akhihi Abdullah bin Urwa an Urwa ibn Zubair an Aisha radiyallahu anha qalat. Mamanmu na Aisha radiyallahu anha take cewa jalasat ihda asharata imra'atan, an samu wasu tawagan mata guda 11 sun samu waje sun zanna, fata'ahadna, suka yi alƙawari, wa ta'aqadna, suka ƙulla yarjejeniya mai ƙarfi, Allah yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a, cewa ba wata wadda za ta ɓoye wani abu na labarin mijinta ko mun ƙanƙantarsa. Wannan matan mun faɗi cewa su 11n, Ibn Hajar ya lissafa su a cikin Fathul Bari, Sharhin Sahih Bukhari, juzi na 7 shafin 382. Yake cewa akwai Ummu Zar, ita ce ake ce mata Atika. Sannan akwai mata ta biyu sunanta Amratu bintu Amru. Mata ta uku sunanta Hubbi bintu Ka'ab. Mata ta huɗu sunanta Mahdadu bintu Abi Hazuma. Mata ta biyar sunanta Kabshatu. Ta shida sunanta Hindu. Ta bakwai sunanta Hubbi bintu Alqama. Ta takwas sunanta bintu Aus bin Abdu. Mata ta tara Ibn Hajar ya ce bai san wace ce ba dan bai samu sunanta ba. Mata ta 10 ita ce Kabshatu bintu Arqam. Wannan su ne mata 10 da Ibn Hajar ya tattarawa a cikin Fathul Bari, Sharhun Sahih Bukhari. To mata ta farko, qalatul ula, mata ta farko cikin wannan tawagan mataye sai ta ce zauji lahamu jamalin, mijina naman raƙumi ne, ala ra'asi jabalin, zauji lahamu jabalin ghassin, mijina naman raƙumi ne abin ƙi, ala ra'asi jabalin wa'arin, naman raƙumin kuma yana kan tudu, yana kan dutse mai wahalan hawa. Naman raƙumin abin ƙi ɗin yana can saman dutse mai wahalan hawa. La sahal fayurtaqa, dutsen ba mai sauƙin hawa ba ne, ballantana ka ce bari ka hau kansa ka ɗauko wannan naman da ma baka so. Wala saminun fayuntaqal, naman da yake saman wannan dutsen da bai da daɗin hawa, kuma naman da ke kansa ma abin ƙi ɗin, to ba ma mai girma ba ne naman, ba mai yawa ba ne, ballantana ka ce bari ka hau, ka yi wahala ka hau don ka ɗauka ka kai gida. Wannan shine kwatancin da ita wannan matar tawa mijinta. To a nan mata ta sifanta mijinta da sifofi. Sifa ta farko shine malamai suka ta kwanta shi naman raƙumi. A ƙa'ida naman raƙumi, Balarabe bai san naman raƙumi, saboda a ƙananan dabbobi naman su ya fi amfani sosai a jikin ɗan adam. Shi yasa manzo Allah yake son naman karfata, kenan naman kafar akuya. Idan ka ci gaba ɗaya jikinka yake kwashewa.
Ko a ɗabi'a manzon Allah yake cewa masu kiwon tumakai da awakai sun fi daɗin sha'ani akan masu kiwon raƙumai. Naman raƙumi galibi dangin halittarsa akwai sashin shiɗanu ciki, banda ƙananan tumakai da awakai. Da haka Balarabe bai san naman raƙumi. Illarsa shine in kana ci ma yana da tauri. Saɓanin naman ƙananan dabbobi, yana da tauri naman raƙumi. Da haka abu na farko tukuna, naman a wajenta ita matar, sifar da take ba wa mijinta shine ta sifanta shi da naman raƙumin da mutane ba su so. Abu na farko ga ta kira mijinta naman raƙumi wadda naman raƙumi. Bayan naman raƙumin dama ba a ma san sa, kuma ta ƙara mai da wata illa, gassin, abin ƙi kuma. Shi asali in ma bata ce gassin ba, dama ma ba a san shi. Dama ba a ma san shi, kuma ta ƙara masa da wani aibi, gassin, abin ƙi. Sannan abu na biyu, naman wannan raƙumin, shi naman raƙumin yana can ƙololuwar dutse. Shi kuma wannan dutsen da naman raƙumin wanda ba a so kuma abin ƙi ɗin yake kai, shi dutsen yana da wahala wajen hawa. Ba yi da matattakala, bai da wajen sa ƙafa, bai da wajen kamawa. Da haka yana da wahalan hawa shi dutsen. Sannan kuma har ta ƙara da cewa bayan ta ce masa wa'arun, ai sa'abun, yana da wahalan hawa, ta ƙara faɗan wata illa shine wala sahalun. Ba fa mai sauƙin hawa ba ne fayurtaqa, ballan a ce ballan tana ce za a hau dutsen. Wannan wa'ar da ta faɗa yana kusan fassara la sahalun fayurtaqa ne. Cewa da ta yi wa'arun, mai wahalar hawa, to shine ma'ananta kuma cewa ba mai sauƙi ba ne ballantana hau shi dutsen. Kamar abin da ta yi a baya akan naman raƙumi da gassin, shi da sake akan wa'arun da kuma la sahalun fayurtaqa. Allah sa muna ganewa. Da haka tana ta maimaita matsalar naman ne, ta maimaita abu guda ne. Wala saminun, wannan wata sifa ce daban. Naman da ke kan wannan dutsen mai wahalan hawa, naman da ma ba a so, kuma sannan ba a ma ƙaunarsa, abin ƙi ɗin ba kuma mai yawa ba ne, ɗan wani curin nama ne, ɗan wani gutsuran nama ne. Ballantana ka ce fayun taƙal, ballantana ka ce bari ka hau ka ɗauko shi ka zo da shi ƙasa don ya maka amfani. A cikin littafin Sharhi Shama'il Muhammadiyya, Jami'u Shuruh Shama'il na malamai kusan guda bakwai, a shafi na 440. Malamai suka ce shi naman raƙumi asalinsa rada'atin, shi karan kanshi naman raƙumi dama bai da farin jini, ba a san sa asali ma, kamar yadda ake son naman tumakai da awakai, saboda shi naman raƙumi amfaninsa a jikin ɗan adam bai kai naman tumakai da awakai amfani ba a jikin ɗan adam. Sannan cewar mijinta da ta yi, ta sifanta mijinta na gassin, wannan sifa da ta masa na gassin tana nufin mutum ne wadda yana da matuƙar munin hali. Gas, yana da matuƙar munin hali mijin nata, radi, ba a san sa. Kamar kaga nama ne a ce gashi nan nama amma ya riɓe yana wa yana ɗoyi, kai zaka so ne? Da aka ta kwatanta mijinta da cewa wani mutum ne wadda munin halinsa kaman ka ce rubabban naman raƙumi ne. Naman raƙumi a bai riɓe ma ba a san sa, ballantana kuma ya riɓe. Wannan kwatantawa mijinta. Sannan sai ta ƙara cewa kuma wa'ar, mijin nan nawa yana da wahalar, shi wannan dutsen da naman yake kana da wahalar hawa. Tana nufin duk lokacin da kace za ka gwada hawa kan wannan dutsen, za ka sha wahala kan ka je ƙarshen sa. Amma abin da take nufi shine kai makura wajen nuna girman kan mijinta. Wannan duk kwatancen da take na naman raƙumi a saman dutse kan mijinta take nufi. Wannan matattakalan take nufin dutsen bai da matattakala mai daɗi da za ka hau ka samu wannan naman. Abin da take nufi shine yadda ka san dutsen zai baka wahala kan ka hau domin ka amfana da naman da ke kansa da ba zai maka amfani ba. Kwatance take ta kai makura wajen duk yadda za ta bi mijinta da rarrashi kafin ta samu ta shawo kansa yana matuƙar ba ta wahala. Sai ta gama wahala, ta gama wahala, shine kamar hawa dutsen. Ta gama wahala, ta gama wahala, ta gama wahala, sai tana ganin ta kai makura wajen gamsar da shi, girman kan mijin sai sa ya ƙi yarda da ita. Shine kaga kenan kansu ya zama bai da amfani, tunda duk da sha ta samu Fahimtarsa ba ta samu ba. Kenan naman da ke sama yadda bayi da amfani kansa a wajenta bai mata amfani ba. Ko kuna ganewa? Da haka sannan ta ce dutsen yana da wahalar hawa. Yana da wahalar hawa. Sai malamai suka ce abin da take nufi da wahalar hawa shine mijin bai da halayen ƙwarai, bai da halin kirki. Duk lokacin da ka kalli dutse ka dutsen nan, to ta ina ma zan kama in hau? Yanzu wannan katangar ina son haura, to ta ina zan kama, ta ina ne zan kama, ina zan sa kafa, ina zan taka? Duk sai kaga babu. To wannan na nuna cewa wannan katangar ba ta da daɗin mu'amala. To tana nufin maka yadda dutsen nan bai da matattakalan da za a taka a kama a haushi, haka mijinta yake, babu wani abu specific. Babu wani abu specifically da za ta ce in na wa mijina kaza abu zan burge shi, shi ba a burge shi. Mutum ne mai wahalan hali, mai wahalan ɗabi'a. Duk mutum akwai abin da an masa zai burge shi. Wata mace in ta ma kwalliya sai ta burge ka, wata ta yi girki mai daɗi sai ta burge ka, wata idan ta ma drinks sai ta burge ka, wata ta ma fari da ido sai ta burge ka. Wata a kowace mace akwai abin da za ta maka ta burge ka. Tana nufin yadda ka san dutsen nan ba wajen kama ba wajen takawa, to ni mijina ban san me zan masa in burge shi ba. Kuna gane karatun nan? Don haka abin da take nufi shine tana bala'in shan wahalan zama da mijin nan, kuma sannan ba ta moransa a matsayinta na matar aure, ba ta moransa tunda babu wasu da ushra, babu kyakkyawan zamantakewa tsakanin shi da matarsa. Shi yasa Allah ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Mata yadda kake so ta kyautata maka, Allah ya ce kai ma fa haka ake so ka kyautata mata. To ita tsakaninta da mijinta babu kyakkyawan mu'amala, ba wasa, ba dariya, ba magana mai daɗi, ba zama a yi hira, babu rarrashi, babu tausayawa, babu jin kai. Duk wani abu na kasai da mace take so shi baya matarsa, bayi da shi, bayi da wani lokacin. Malamai suka ce idan kana so ka gane kwatankwacin mace shine ka fahimci kwatankwacin jariri, jaririn da yake jin yunwa. Idan ka ga yadda jaririn da ke jin yunwa ya haukace da ihu da kuka, uwarsa tana rarrashi, ta ɗauke shi ta sa a kafaɗa, ta sa a cinya, ta saba a baya, ta bashi duk ya ƙin shiru in ya rikici. Mace ta fi buƙatar rarrashi sama da wannan jaririn. Sosai ba. Idan kana so ka gama da mace, malamai suka ce ka mata riƙon ɗanyen ƙwai, shi kenan sai ka gama da ita. Ba ka da ko naira, ba ka da ko sisi, in dai ka mata riƙo na ɗanyen ƙwai, shi kenan hankalinka ya kwanta da mace. Ba yadda za a yi ɗanyen ƙwai ya faɗa a hannunka bai fashi ba, ko kai ka fi kowa karama zai fashi. To ita mace yadda ka ƙwan nan kake kula, ya haka ka tare, ya ka tare, ya cika tare, kar ya faɗi. Ita mace haka take so. Duk abin da mace za ta maka in dai tana samun kulawa daga wajenka, duk abin da Allah zai jarrabe ka da shi in dai tana samun kulawa daga wajenka, wallahi hankalinta ya kwanta. Duk arzikinka, duk wadatarka, in mace ba ta samun kulawa a hannunka, to kai kallon fanko take ma. Ba ta jin daɗin auren, kallon fanko take maka. Muna ganewa? To wannan tana faɗin mummunan halin mijinta. Sannan kuma duk da ma mutum ne mai bala'in taurin kai, mutum ne mai bala'in mu'amala, bai da daɗin mu'amala, bai da daɗin zama, ba wane ne munin ba, saman shi yafi ko ina muni. Shine kwatankwacin naman da yake kan dutsen wannan mai wanda ba a buƙatar sa, nama abin kin, shine girman kansa yafi komai muni. Saboda kaga yanzu munin halinsa da rashin sauƙin kansa da rashin rarrashinta, rashin duk kes ne mai sauƙi, amma girman kai yanzu ya wuce harkar ɗan adam, ya koma harkar Allah. Saboda Allah yana cewa al-kibriya uridai, girman kai Allah ya ce mayafi na ne, gyautona ne. Wal izz wal azamatu izari, jiji da kai Allah ya ce zanin daurawa na ne. Faman naza'ani wahidan minhuma, Allah ya ce duk wanda ya ce zai yi tarayya da ni a cikin ɗaya daga cikin girman kai ko jiji kai, Allah ya ce askantu gunari, Allah ya ce sai na tsindima shi cikin wutata. A wata Allah ya ce adkhaltu hunari, sai na shigar da shi cikin wutata. Kaga wannan yake nuna maka shi yasa mata hankalin ta fi tashi ta kwatanta da naman. Sannan kaga ta ce wala sahalun fayurtaqa, mijin ba mai dutsen nan ba mai sauƙi ba ne ballantana a hau. Tana nuna maka yadda take shan wahala da bawan Allah nan. Duk abin da mace za ta yi ta faranta mishi, shi babu komai, a gwale ne. Me kika yi ma? Sai ta gama, ta gama, ta gama, sai ya gwale ta. Shi ba wani abin da zai kalla ya burge shi. Wala saminun fayuntaqal.
Naman da ke saman dutsen ba mai girma ba ne, ballantana ce za a ɗauke shi daga wani waje a kai shi wani waje. Abin da take nufi shine a ayyanqulun nasu ila buyutihim, wannan naman da ke saman dutsen ba mai yawa ba ne, dan gutsuran nama, dan curin nama da bai wuce yankan 30 ko yankan 100 ba. Waye zai dai sha wannan wahalar har ya ce bari ya hau ya ɗauko ya kawo gidansa dan a ci, bayan duk ka sha wannan wahalar kawo kan dutsen, kuma sai ga ɗan naman da zaka ɗauko bai wuce ya ɗan yanka haka ba? Za ka yadda ka yi wahalan awa ɗaya ka kurje, ka faɗo, ka goce, ka kurje, ka koma, ka bige, ka sha rana, duk ka dan ka ɗauko curin naman da bai wuce 100 ba? Ba za ka yadda wannan wahalar ba ai. To yanzu tana nufin mijinta babu wani mutum kakaf a garin Yaman da za a iya kwatanta shi da mugun halin mijinta. Babu. Kuma babu wata mace da za ta iya ɗaukansa ta iya zama da shi a matsayin miji. Duk garin Yaman ta kalubalanci duk mace, babu matar da za ta zama da mugun halin mijinta. Shi yasa kenan ba wanda zai ɗauki naman ya kai gidansa. Kenan mugun halin mijinta, ba macen da za ta yadda ta aure shi ya zama mijinta, babu wannan matar. Shine ta kwatanta da naman, ba wanda zai ɗauki naman ya kawo gidan shi. Kenan ba wanda za ta yadda ta auri wannan mijin ya zama shine mijinta a gida, babu matar da za ta zama da shi, sai ni kaɗai da Allah ya jarrabe ni. Ita ma jarrabawa ce ai. Da haka mutane ba su san ma mijin nata, ba macen da take son shi kakaf saboda munanan ɗabi'unsa da halayensa. Wannan yake nuna maka cewa duk yadda ka kai da mugun hali a gidanka da matarka, wallahi matar kar kai tsammanin bata sani ba, wallahi ta sani. Shi yasa muqaddimar da muka yi misali Usaimin a cikin sharhin da yawa Sahih Muslim yake cewa duk lokacin da mata suka zauna suna tattauna ɗabi'u da halayen mazajen su ne. Wannan ta ba da labari, wannan ta ba da labari, wannan ta gaya wannan, wannan ta gaya wannan. A haka za a samu wata ta bata gurguwar shawara. Na ga wani abu da ya tabbatar min da hadisin nan. Akwai miji rep ne, suka yi rikici da matar shi, ta gayyace ni gidan sulhu. Da na je muka zauna da shi, kafin mu je na ce mata me ne faru, ta ce wallahi malam ni kawai na tsane shi, ba na son zama da shi. Na ce a'a, na ga ga kuɗi ga wadata. Ta ce wallahi malam ba na son shi. Yayi rep ne a wanda suka yi dada. Eh, ya ce ni, ta ce ni ba na son shi, kawai ba na ƙaunarsa. Na ce me yasa? Ta ce wallahi malam ni da shi ban san tun da ya aure ni, ni ban san mu zauna mu hira ba. Idan ta haifi yaro, in ta kawo yaron ta ajiye shi a hujja, ce a zo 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 zo, ɗauke shi kayan fitsari. Ɗansa na cikin sa kare fitsari akan kujera, ɗauke shi. Idan za ta ajiye yaron ta ce bari ta kawo masa ruwan da zai sha, in yaron ya fara kuka ba zai ɗauki yaron nan ba. Tunda take haifon yara, yaran su bakwai, bai taɓa ɗaukan ɗanta ƙwaya ɗaya a hannu haka ba. La ilaha illallah. Ɗanka da ka haifa fa bai taɓa ɗaukan ɗanta ba tunda take. Kuma ita kadai ce matarsa, ballantana a ce wani abu ne. A tunda take bai taɓa ɗaukan yaron ta haka. Ya haifi yaro, in aka fito da ita daga lebo ta haihu, sai kalla ya ce angla an haihu an sauka lafiya, to Allah ya raya, shikenan. Amma ya ɗauki yaro ya rarrashe shi, yaro na kuka, ɗanka ka sa mai albarka, kamar ya tahani ka sa mai dabino, a'a, shi duk ba a wannan karatun da shi. Ta ce wallahi malam gwanda in samu talakan da bayi da komai da zai ban kulawa, hankali na sai ya fi kwanciya. Eh fa, ashe kaga ana fasan mu fa malam. Eh fa, to Allah ya rufa asiri. Amma idan aka yi sa'a aka samu ga wadata, ga rufin asiri, ga kulawa da mace, habba nurun ala nurun ai. Haske kan haske, sai ga mace tana ta riki, bakinta tana tafiya baya iya rufuwa. Sannan eh, saboda lafiya lafiya ta samu kwanciyar hankali. Eh fa, Imam an-Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim juz'i na 6 shafin 211 yake cewa wannan matar tana faɗakarwa ne akan ƙarancin alkhairi da mijinta yake da shi. Kuma Nawawi ya kai fahimci hadisin, tana gaya maka cewa mijinta mutum ne mai ƙarancin alkhairi a rayuwarsa. Ta yaya za mu fahimci wannan? Imam Nawawi ya ce yadda ka san naman raƙumi alkhairinsa, amfaninsa a jikin ɗan adam kaɗan ne, to tana nufin zamanta da mijinta na amfani take samu kaɗan ne, kaɗan ne. Kuma da ta ce maka ta kwatanta mijin ya yi kamance shi na dutse mai wahalan hawa, tana gaya maka ne fa inji Nawawi cewa ɗan alkhairin da za ta samu ɗan kaɗan ɗin ma, ɗan kaɗan ɗin ma alkhairin ma, kamun ta samu sai ta ci baƙar wahala. Sai ta ji baƙar wahala sana ta samu ɗan alkhairin da kuma bai yiwa ma ba amfani zai mata ba. Shine sai ta sha wahalan hawa na dutsen.
Amma sai ta ɗauko ɗan ƙanƙanin nama wadda naman ma ba mai amfani ba ne, amma dai ya fi babu, za ta ɗan samu wani abu kaɗan amma ba yadda take so ba. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juz'i na 9 shafi 383 yake cewa wannan matar da ta sifanta mijinta da alghassi, alghas muka ce shine abin ƙi, kowane abin kace haza ta'amun ghass, wannan abinci ne abin ƙi ne a wajena, haza shajaratun ghass, wannan bishiya ce abin ƙi a wajena, kenan ba a santa. Yace wannan Ibn Hajar yake cewa tana magana ne akan abin nan, walau kana hazilan, tana magana ne akan yadda mutane suke da san banza. Tana kwatance ni, in ji Ibn Hajar, yadda mutane suke da san banza. Mutane ba su san wahala, suna so su samu da sauƙi ai, musamman abin da zai maka amfani. To amma sai ta kwatanta maka cewa inda a ce yanzu wannan naman da ke saman nan abu ne mai amfani wadda zai amfanar, wadda ana buƙatansa, duk wahalar da ke tsakanin hanyar kan a cin masa, Ibn Hajar ce mutane za su taka su je su samu inda yana da amfani. Amma kwatancen da ta yi cewa babu wadda in an sha wahalan ma ba mai amfani ba ne, tana nuna maka cewa duk yadda mutum ya kai da son banza, kenan ba zai buƙaci wancan naman ba. To duk yadda mace ta kai da son zaman aure, duk yadda mace ta kai da buƙatuwa zuwa ga miji, ba za ta iya zama da wannan mijin nawa ba. Kun fahimci nan? Duk yadda mace ta kai da ita burinta ta yi aure, ta zauna a gidan miji, ya zama tana da miji, ita ya zama tana da aure, ya zama ita dai in dai maganar miji miji aure ne, tana kwatanta cewa fa babu macen da za ta iya zama da wannan mijin na, babu shi, babu ita. Na kalubalanci duk wata mace a ƙasar Yaman, kowa ya san halinsa, ba za ma mace ta fara ba, saboda hanyar da za ta bin ma ita karan kanta hanyar ba za ta bille ba. Sannan Ibn Hajar ya sake cewa a ruwayar da take cewa, a inda take cewa wala saminin fayuntaqal, naman ba mai yawa ba ne ballantana a ce bari a hau a ɗauko shi a kai shi gida a yi amfani. Akwai ruwayar Nisa'i ta wannan hadisin da yake na kawo takariji satin da ya gabata, ruwaya wannan hadisin na cikin Nisa'i cewa nan fayuntaqal, can fayuntaqa. A ruwayar Bukhari da Muslim da Tirmizi da Shama'il shine fayuntaqal, ba naman ba mai yawa ba ne ballantana idan an hau kan dutsen ma a ɗauko shi. A ruwayar Nisa'i shine fayuntaqa, naman ba mai yawa ba ne ballantana kai tsammanin zaka samu maiko a jikinsa. Wannan fahimtar da malamai suka cewa fayuntaqal yana koma zuwa kan naman ne, wanda suka ce fayuntaqal ko fayuntaqa yana koma kan raƙumin, kan shi asalin kan shi raƙumin ne, sai suka ce wannan yana nufin kenan shi karan kansa raƙumin ma da aka samo curin naman a jikinsa, raƙumin ma ɗan tayi ne ba na kirki ba. Kenan naman babu ma ɓargo, babu maiƙo, to asalin raƙumin ma ɗan tayin raƙumi, ɗan jariri ne an haife shi aka yanka shi, me za ka samu a jikin naman shi na maiƙo? Babu. To sai take kwatanta cewa mijina a jikinsa babu wani mamora kenan. Yadda ka san naman ɗan tayi, mun san ɗan tayi ba? Kwa san ɗan tayi nan? Yanzu idan aka samu yau akuya ta haihu, yau tana haihuwa, musulunci ya ba mu dama idan dabba ta mutu, za ta mutu sai aka yanka, tana burburwa sai aka zo aka yanka, tana da tsohon ciki. Idan aka yanka ta, ɗanta yaronta da ke cikin cikinta, yankan uwarsa shine yankansa. Idan aka feɗe uwar, shi ba sai an ƙara yanka shi ba, kawai shi ma sai a feɗe shi. In za a haɗa ruwan sulale, a haɗa nama, shi ma wani yaron sai a feɗe shi. Ya kake buɗe baki? A haɗa da shi, eh mana. In za ka iya ci ka ci, yankan uwarsa yankansa ce. Haka manzo Allah ya faɗa. In ka yanka uwarsa da ranta, shi ma ka yanka shi. To yanzu wannan ɗan tayin da ke cikin akuya, wani kitse za ka yi tsammanin za ka samu? Ai babu. To shine wasu malamai suka ce idan wannan naman lamirin nan fayuntaka yana komawa kan naman ne, to babu mai kwata-kwata a jikinsa, to fa raƙumin ma da aka samo wannan naman da ke sama, raƙumin ma ɗan tayi ne. Tana so ta gaya maka cewa jikin mijina yadda ka san jikin ɗan tayin raƙumi babu maiƙo, kenan babu abin da zaka mora. To haka mijin nawa in ka gan shi hakan nan babu abin da mace za ta mora, babu. Hannun shi yafi na yan dambe, hannun shi yafi na jarirai. Mace ba za ta moye shi da komai ba, ba da abin hannunsa ba, Ba da fuskar sa bai sama suke mata fuska, ba da magana mai daɗi ba, ba da mu'amala ba, ba da zaman, babu wani abu da za ta ce ga abin da yake mura a wajen mijin nan, babu. Yadda ka san empty naman da bai da maiƙo, haka mijinta yake, bai da mamura. Sannan wasu daga cikin malamai suka ce ta kwatanta mijinta ne da lalacewar nama, da kuma idan nama ya ɓaci yana yin wari. Duk nama in ya ɓaci yana yin wari. Asali da nama baya wari a musulunci, a tarihi a duniya. Annabi ya ba mu labari cikin Sahih Bukhari, Imam al-Bukhari ya hadisi daga sahaban Nabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah ya ce nama bai fara wari ba sai da Banu Isra'ila suka taskace nama. An gane? Banu Isra'ilawa Allah ya ba su almannu wassalwa, tsuntsaye in shila. Allah ya ce amma akwai lokacin da za ku samu da rana, da safe akwai, da hantsi, da yamma ma akwai. Duk lokacin da kuka buƙata akwai yan shilan. Sai Allah ya ce ku jira lokacin da muka ce ku ci, lokacin ci da safe ya zo ku ci, lokacin zuwan su da yamma ya zo ku ci, amma kar ku taskace, kar a ajiye, a bari sai lokacin su yayi sako ku ci. Tsuntsu ne zai sako a gashe, a gashe zai sako gaban ka ya dira. In ya dira, in ka ɗauka, kana ganin shi da bibbiken sa fuffufur zai sako, yana sako a gaban ka, ba zai tashi ba. In ka riƙe shi kenan ya gasu, ya soyu, ya farfesantu, ya sulalantu. Eh fa, kawai ci za ka yi, kana ci kuma ga alman darba daga sama tana saukowa. Malamai suka ce ta a kalanta a ido tana kama da madara, amma a baki kuma tana kama da zuma a zaki. Idan ka ci wannan farfesun, ka ci wannan naman, to kuma sai ka zo ka sha wannan darba ɗin. Malam, dole kai lafiya fa. Ka ci naman da jikin gaba ɗaya zai ɗauke, ka sha irin wannan abin da Allah ne yake saukar da shi daga sama fa. Ba wata bishiya ce yake haifar da shi ba, Allah ne yake saukar da shi daga sama. Wa anzalna alaikumul manna, Allah ce mun saukan muku alman, tsuntsaye ƙanana ƴan shila, da aldarba da kuma tsuntsaye ƙanana ƴan shila daga sama Allah ya saukar da su. Amma saboda ha'incin Bayahudi sai suka dinga ɓoyewa, suna ɓoyewa, sai Allah ya sa naman yake ɓaci. Daga nan nama ya fara ɓaci, gabanin nama baya ɓaci. Fa. To shi yasa malaki cewa wannan tana kwatanta mijinta da naman da yake da wari. Malamai suka ce meye wajhu tashbih, me alakar warin naman da take faɗa da ɗabi'un mijinta? Sai malamai suka ce duk lokacin da kaga nama yana wari, to mutum a ɗabi'unsa akwai abin da gwanda warin nama da wannan ɗabi'ar tasa. Yanzu idan ka samu mutum munafiki a cikin mutane, munafiki, ai gwanda warin nama da munafurcin munafiki, haka ne da tijo? To da haka munanan halayensa kawai, in ta kalle shi kawai gwanda ta ji warin nama da ta kalle shi, saboda abin da zai dinga fitowa daga bakinsa marasa daɗi, ya zage ta, ya hantare ta, ya gwale ta, ci mata gafara can, magana babu daɗi. Wannan abin da take ji a kunnanta da abin da take gani a idanta ya fi muni akan warin nama. Kuna ganewa? Shi yasa ta ce nama abin ƙi mai wari. Sannan Alqadi Iyad a cikin Faidul Bari, Fawaid Muslim, sharhin da abin nan Imam Alqadi Iyad yayi, Ikmalul Mu'lim, Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim, akwai wannan hadisi na cikin Sahih Muslim. Shi yasa Imam Al-Qadi Iyad da yake sharhin Sahih Muslim yake cewa shabbahat wa aratu khulqihi bil jabal, ta kwatanta munin halinsa da dutse ne, wa bu'di khairihi, cewa mijinta duk wani alkhairi da ka sani a duniya ya nisance shi, bu'udil lahama ala ra'sil jabal, da nisan wannan nama akan dutse. Kenan tana gaya maka ne cewa, inji shi Al-Qadi Iyad, duk wani abu da ka sani wannan abin alkhairi ne ga matar aure daga wajen mijinta, yanda ka san nisan da ke tsakanin nan da hawa dutsen nan mai wahalan hawa shine kwatankwacin nisan alkhairi da halin mijinta. Kamar ka ce tsakanin halin mijina da alkhairi, kamar ka ce tsakanin nan da bangon duniya. Kenan ba abin da ya haɗa mijinta alkhairi kwata-kwata, shi yasa da kwanta shi nisan dutse ga mai wahalar hawa. Qalati saniya, mata ta biyu sai ta ce zauji la abathu khabarahu, mijina ta ce ni ba zan yaɗa labarinsa ba. Ji mata ta biyu. Yanzu dan Allah ka ji ilimin da muka ce a maganar mata ta fari. Ka yadda mace ce mai ilimi?
Magana ta yi a taƙaice, amma kada fassara malamai suka yi ta yi. Wannan mata ta biyun sai ta ce zauji la abathu khabarahu. Ta ce ni mijina ba zan yaɗa labarinsa ba. Inni akhafu. Ku ji. Saboda ina jin tsoro, lalle ina jin tsoro Allah azarahu. Ina jin tsoron karin yaɗa labarinsa, labarin ya je kunnensa ya sake ni. In azkuruhu, in har kuma zan ambaci labarin mijina, azkuru ujrahu, zan ba da labarin zahirin ɗabi'unsa gaba ɗaya, wa bujrahu, da kuma ɗabi'unsa na ciki. Kaga yanzu wannan magana iya abin da ta faɗa kenan. Mijina ba zan yaɗa labarinsa ba, amma inda a ce kuwa zan ba da labarinsa ni, to fa na san da abakacin aure na kenan. Kuma in zan bayar ɗin, to zan bayar da labarinsa ciki da waje ne. Yanzu kai zaka ce a wannan matar matar kirki, Allah sarki, bayar Allah, mata ta ƙwarai, muguwa ce. Wannan magana kaɗai mugunta ne. Ai kamar matar farko, in ba dan mun cire bayanan ba, ba za ka gane ba. Ita ma wannan barkaji. A Al-Hafiz Al-Aini a cikin Umdatul Qari sharhin Sahih Bukhari yake cewa ita ce Amratu bintu Amru Tamimi, shine sunanta Amra bintu Amru At-Tamimi. Malamai suka ce la yatawahham min zahir kalamiha, kada ka rudu daga jin zahirin maganarta. Wannan matar zaka yi ruduwa cewa ai ta warware alƙawarin da suka yi yarjejeniyar zama a kai ko? Mata 11 suka zauna suka yi alƙawari cewa kowa ta yi alƙawari tsakaninta da Allah za ta faɗi ɗabi'u da halayen mijinta. Kusa haka ne yarjejeniyar ai. To yanzu nan za ka yi cewa wannan mata ai ba abin da ta faɗa ai. Kenan ta karya alƙawari ko? Ta ci amanan wasu, ta ji sirrin mazajen wasu, ita kuma ta ce a'a, tana jin tsoron kada ta faɗi labarin mijinta ya ji labari ya sake ta. Ita amma in za ta faɗa ɗin, to za ta mata ta ne ciki da waje za ta iya faɗa, sai dai ba za ta faɗa ba, dan ta faɗa ni labari zai sake ta. To shikenan. A nan malamai suka ce idan ka kalli dukkatin nazar, in ka tsaya ka kalli maganar a dunkule, ka kalle ta sosai, ka ƙare mata kallo, mace ce wadda ta kai makura ƙwarai da gaske wajen fasahar magana da kuma zurfin tunani. In zan ba da labarin mijina in yaji zai sake ni. Abu na fara, malamai suka ce tana ƙaunar mijinta ne, ba ta son saki. Kun ji? Kuma tana da 'ya'ya, ba ta so ta bar kan 'ya'yanta. Amma da take cewa in zan ba da labari to fa ciki da waje zan faɗa. Wannan maganan ciki da wajen akwai question mark a kanta. Me ya kawo ciki da waje? Baba, akwai abin da ya kawo ciki da waje? Muna magana sai ka ce zan yi maka bayani akan shi ciki da waje, ai akwai abin mara kyau a ciki. Amma ka ce a zan ma bayani ne a kansa, ai na san alkhairi zaka faɗa. Bayani akan wani kai su a zan gaya maka. Amma na magana kuma sai ka ce ni in zan baka labarin sa ba, wallahi ciki da waje zan masa. Akwai sharri ko babu? Akwai sharri. To shi ne malamai suka ce ita ma sharri take so ta yi. Ko ta ma yi, su matan sun gane karatun. Shi yasa malamai suka ce kalmar da ta ce la abassu, la abassu khabarahu, bazan yaɗa labarinsa ba. Akwai riwayar la anussa, la anussa khabarahu. Kalmar anussa malamai suka ce da ci zuwa riwayar Tabarani da kuma la anumma khabarahu, duk ya zo riwayar Tabarani da kuma Musannaf. Akwai riwayar la abassu, wannan Bukhari da Muslim da Abi Dawud, Bukhari da Muslim da kuma Tirmizi, la abussa, bazan yada ba. A ruwayar la anussa, kalmar annusu, in ka ji an ce la anussu khabarahu, bazan yada labarin wa da kalmar anussa tana nufin labarin na sharri ne. A ruwayar Tabarani cewa ma ce la anumma khabarahu, ni bazan yi annamimancin labarinsa ba. In dai muka zauna yanzu na faɗi alkhairi cicif akan mutum, ai ba annamimanci ne ba. Amma daga lokacin ɗauko munana, me na yi? Na yi giba, na yi annamimanci. Kenan kalmar da ta amfani da shi kaɗai yake nufin mijinta bai da kyawun hali. Tunda ta ce la anumma, la anussa, tana nufin mijina bai da kyan hali. In na tashi in ni zan faɗa muku halin mijina marasa kyan, ciki waje zan faɗa muku duka, ba wanda zan ɓoye ni. Amma ba amfanin sai ina gaya muku, so in na fara gaya muku kowa anan sai ta yi shiru. Kenan fa wannan mata tana nufin ke mata farko da kika yi magana, inda ni zan ba da labarin mijina kamar da kike dogon bayani, shiru zaki, mijinki dan aljanna ne.
Kun gane karatun? Alhamdulillah. Tana gudun kada ta ba da labarin shi, ya ji labari ya sake ta. Malamai suka ce zai yi tana da yara, zai yi tana ƙaunarsa, zai yi tana son shi, zai yi gashi na malamai sun yi ta istinbatat cewa ga me yiwa ga dalilin da yasa ba za ta faɗa ba. Mata ta uku take cewa zauji al'ashnaqu al'ashannaqu, mijina mutum ne dogo da tsayin shi ya wuce misali. Shine al'ashannaq, mijina dogo ne, tsayin shi ya wuce misali. In an ɗik utallaq, in har zan kuskura in buɗi baki in yi magana akan halinsa, to na san na faɗa a bakin aure na ne. Wa in askut, amma in yanzu da zan ja baki na in yi shiru, u'allaq, to dama zaman da nake da shi ban faɗi halinsa ba ma, dama ni ba mace mara aure bace, kuma ni ba mai aure bace. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Kada in kana da mata ɗaya, biyu ko uku, kada ka tattare ka koma wajen ɗaya gaba ɗaya, ka bar ɗaya kaman ba ta da aure. Fatadharuha kal mu'allaqa. To nan shi sa take cewa mu'allaq wa in askut, in zan yi shiru ban faɗi halinsa ba, dama shine halin da ake ciki yanzu, ko na yi shiru ban yi magana ba ko ban faɗi halinsa ba, mu'allaq, dama ni ka ganin nan ni ba mai aure ba, tunda miji baya zuwa wajena, baya ciyar da ni, baya mun ɗawainiya, baya mun, baya mun, baya mun, baya mun, baya mun, kuma ni ba ban da aure ba, ballantana wani aure ni. Yabo ta ko kushi? Kaga mata fa sun fi mu iya magana. Abin da take nufi, ita ma Al-Hafiz Al-Aini a cikin Umdatul Qari yake cewa sunanta Hayyan Hay bintu Ka'ab al-Yamaniya ko Hay bintu Ka'ab al-Yamani sune sunanta. Muhammad Usaimin a cikin sharhin da yawa Sahih Muslim, juz'i na 7, shafi 240, da kuma Fathul Bari na Ibn Hajar, juz'i na 9, shafi 385, dukkan su biyu suka ce tazummu zawjaha, wannan mata ita ma sukan mijinta ta yi, aibata mijinta take, kushe shi take, bi annahu tawilun, cewa dogo ne, laisa marbu'an, ba mutum matsakaici ba ne. Shi yasa da muke magana a farkon shi mai akan ɗabi'u da sifar halittar manzo Allah, muka ce innahu rajulun marbu, ko muka ce manzo Allah mutum ba dogo ba, ba gajere ba, ba sirri ba, ba mai jiki ba, mutum ne matsakaici. To wannan min jihatil khuluq, ababun halittarsa kenan, dogo ne, wa shakl, ababun yadda Allah ya halicce shi. Imam al-Khalil, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa huwa at-tawil fil unuq, tawil al-unuq, mijinta yana da dogon wuya take nufi, yana da dogon wuya. To yanzu wai duk wannan magana ta yi na dogon tsawon mijinta, dogon wuyan mijinta, me illar a ciki? Illan malamai suka ce tana nufin duk mutumin da ya fiye tsayi sosai zaka samu yana da wani ɗabi'u wani lokaci na wawanci. Sai dukan mu yi haƙuri. Eh ba, in mutum ya fiye tsayi, shi yasa ake cewa wai dogo dogo hankalinka a ina? A sama. Dogo hankalinka a sama. To duk mutum ya fiye tsayi sosai, zaka samu wani abin sai kaga ya baka mamaki, ya mutum irin haka kuma zai yi. Ya irin haka mutum zai yi irin haka. Wani tsayin ne babu shekaru fa. Akwai wani yaro shekarar shi 18, amma ɗin nan masallacin ba mai tsayin sa. Dan saboda tsayi har yayi doro ya ya sunkuya. In ka gan shi da gemu babba, za ka yi tsammanin ya haifi yara 10, amma shekarar shi duka 18, secondary school bai gama ba. In zai tafi makaranta sai dai sai uniform sa a jaka da kayan fasin yake tafiya, sai an je makaranta yake canzawa. Dan yayi babba a ce na secondary. Eh, ba za ka gane yaro ba ne sai yayi magana. In yama wani kwaɗan. Qalatir Rabi'a, mata ta huɗu ta ce, zauji, mijina, kalele Tuhama, dattijan Tuhama ne. La harun wala waqrun wala qurrun, mijina bai da zafi bai da sanyi. Wala makhafa, mijina bai da abun tsoro tare da shi. Wala sa'ama, mijina bai da abun kosawa tare da shi. Wannan matar da ta ce zauji kalil, abin da ake cewa kalil shine dattijo, dattijo a cikin mutane.
Ita ma Al-Hafiz Al-Aini ya ce hiya Mahadadu bintu Abi Haduma, sunanta Mahada bintu Abi Haduma. A wata riwaya kuma ya ce sunanta Mahadadu bintu Abu Aruma, shine sunan mahaifinta. Wannan ta yi magana akan Tuhama. Asali muna da garuruwa guda uku a Jazira, Jaziratul Arab. Akwai yanki uku. Akwai yankin da ake ce mishi yankin Tuhama. Tuhama shine ɓangaren Makka. Muna ganewa? Ɓangaren Makka, dukkan abin da ya kama sites ɗin garin Makka, saboda yana cikin rami, yana cikin kwari, sannan ga duwatsu masu yawa, yana cikin rami ne, an gane? Akwai ɓangaren Madina, shi kuma sai kuma ɓangaren Najd. Najdawa, garin Najd, garin su Yaman, inda wayannan mutane suke, Yaman shine ɓangaren su, garin su Abu Huraira, garin Daus, Yaman kenan. Ɓangaren Yaman shi kuma yana sama ne, yana sama. Wato za Jos a nan? Jos Plateau. Kaje? Yau sannu baba, kaje ba? Idan ka bar Bauchi, ka bar Kari, in kana tafiya sama kake ko ƙasa? Sama. Wani tudun ma an kawo sai kai tsammanin kamar mota ta faɗo akan kwai. To wannan garin su ne irin ɓangarorin Najd kenan, su Yaman, su suna sama. Yanzu da kake wa wajen Kari, wajen Bauchi, su kuma suna ina? Ƙasa. An gane? Shi sa kana tafiya a titi ma zaka na ganin gidajen mutane a ƙasa, suna ƙasa. Sannan ita kuma garin Madina tana tsakiya. In ka baro ɓangaren garin Maji, garin su Makka, Tuhama, zaka tarar da Madina tana tsaka-tsaki, sannan sai ka yi sama ka je ɓangaren Najd. Muna ganewa? Ita wannan matar yanzu akwai dalilin da yasa ta ce mijina dattijon Tuhama ne. Kenan tana nufin garin Makka da kewayenta cikin garuruwan da suke ƙarƙashin rami, suke ƙarƙashin ƙasa. Tana magana ne akan kyansu, saboda galibi garuruwan da ke cikin rami, suke cikin ƙasa, kamar Makka zaka samu tana duwatsu. Garin Makka ko akwai dutsen Safa, dutsen Marwa, dutsen Ghar, dutsen Saur. Garin Makka cike take duwatsu, har cikin harami ba kana akwai duwatsu ba? Dutsen Safa da yana cikin harami ko? Ga ɗakin Ka'aba, in kai gefe akwai dutsen Safa da Marwa. Garin Makka cike take da duwatsu sosai, dan ma yanzu an yi aikace aikace sosai, an rusa. An kana karanta tarihin Jaziratul Arab da kuma al'adabul Arabi, za ka ga cewa ko ina a garin Makka duwatsu ne gaba ɗaya. To amma gwamnati tana rusawa, ana sa bom, ana fasawa dan a yi expansion, a yi gine-gine, a yi waye. Shi yasa sai ka fita bayan gari zaka na gani. A da garin gaba ɗaya duwatsu ne. To sai take nufin cewa mijina idan a cikin garin Makka, garin da ya fi kowane gari aminci. An gane? Dukkan gari a duniya babu garin da ya kai cikin garin Makka aminci, saboda ba a kashe mutum a ciki. Awalam yara alladhina kafaru, a'a, awalam yaru anna nan, a'a, ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nas min hawli ba'dihim wa ni'matillahi yakfurun. Allah ya ce duk lokacin da mutum ya kashe maka, ko uba ya kashe maka, inda ya shiga cikin garin Makka harami, ya tsira. To a cikin haramin ma, bayan amintuwan haramin, kuma a ce wannan dattijo a cikin harami, a cikin haramin Allah, kuma a ce wannan a cikin haramin ma dattijo ne, kaga abubuwa guda biyu sun haɗu. Ta yaya kake tsammanin zai cutar da kai? Yana cikin harami, gashi dattijo mutumin kirki, ba zai taɓa ka ba. To ta ce kwatankwacin mijinta irin kwatankwacin mutumin da ya zama mutumin ƙwarai, yana cikin harami, ta yaya kake tsammanin zai cutar da kai? Babu. To haka ne kwatankwacin mijinta. Muna ganewa? Amma wasu daga cikin malamai suka ce kwatancen da ta yi, ta yi kwatance da iskar garin Tuhama kenan, garin Makka. Idan aka yi rana, aka yi da rana, garin Makka zafi yake ɗauka, saboda abu na fari shine kaga sahara ne, shi za a ce jazira, sahara ne, tsibiri ne. Abu na biyu kuma ga duwatsu. Abu na uku ga shi ba su da tekuna, ba su da kogi, ba su da ruwa. Ku ba wayannan mutanen haƙuri. Muna ganewa? Don haka idan dare yayi, amma in dare yayi, ga dare ya raba, ko mu a nan ai mun sani lokacin da ake tsananin zafi, farkon dare zaka ji akwai zafi sosai. Idan 12 ta yi, ƙarfe 1, ƙarfe 2, lokacin da kake kwance a waje, zafi da ziyada ne, kana fita kasa bacci. Daga dare ya raba zaka ji ta iska ta sauko mai daɗi. Mun tuna? Wannan iskar ta kwatanta mijinta da shi, suka ce shine kwatancenta, mijina kamar iskar garin Makka ne a lokacin da dare ya raba, yaya kake jin daɗinta?
Iskar ba ta zuwa da zafi, haka ne? Kuma ba ta zuwa da sanyi, haka ne? Shi yasa take cewa ma a gaba ka, shi yasa take cewa la harrun, ba ta da zafi, wala qurrun, ba ta da sanyi. Da haka kenan mijina mutum ne matsakaici, bai da zafin hali, ballantana mace ta ji haushin zama da shi, faɗa, zagi, duka, cin mutunci, bai da wannan halin. Wala qurrun kuma sanafi ba mutum ba ne wanda fa alambo ta gabai kuma yana kallon ki zaki lalata rayuwarki kuma komai ya barki baya magana. Ba kuma haka yake ba. In ji gadi ba zai ce a'a wance wannan abin ki bari ba daidai ba ne, zai cutar da ke, zai miki illa. Tace haka yake, cikin sanyi zai nuna miki illa, babu zagi, babu cin mutunci. Akwai mutum na san shi a garin amma ya rasu, mutumin kirki wallahi, ya rasu. A rayuwarsa dan shi abokina ne ya ce abin da tun da suka tashi suka san babansu, sun ma girma dama ya ritaya. Abokin nawa ya ce sun ma dama girma sun ga ya ritaya. Kullum da rediyon shi na BBC a gefe da newspaper a hannunsa. Tsakaninka da shi in ka ce ina kwana, sai ce lafiya. An tashi lafiya, sai ce lafiya. Ya kaza, sai ce a lafiya. Shikenan sai ka tashi. Haka matan shi ma. Ba za ka samu, ba zai yi ku hira minti 5 ba. Ba zai iya ba. Ko minti 2 ba a hira da shi. Har minti 2 ba a hira da shi. Ya karanta jarida, ya ji labarai. Shikenan. Baya wani dogon dogon magana. Babu. Idan mace ta zo cefa ne sai ce to za a kai miki kuɗin jeki. Shikenan. Nawa ne kaza? To shikenan ya isa ai. Ki tafi kawai shikenan. Eh Allah. Duk abu na yara sai kun gama, kayan sallan yara wa sai kun gama. Kuɗin abin da za a wa yara kaza, kuma Allah ya sa yana da wadata dama. Naira kaza ne, sai shikenan naji to za a baki. Shikenan fa an gama. La hawla wala quwwata illa billah. Haka ya rayu har ya mutu. Kullum yana zaune da BBC sa da Desert Herald ɗinsa. Mutumin Desert Herald ne na Tukur Mamu dan Baucin nan. Kullum shi jaridar sa kenan. Ya karanta labarai ya ji BBC, ya karanta labarai ya ji BBC. Shikenan ba magana. Matan shi suka ce matan shi ta uku ta ce tun da ya aure ta suna da sama da shekara 30 bai taɓa mata faɗa ba. Bai taɓa mata faɗa ba. In kin yi abin da bai dace ba sai ya kalle ki haka. Shikenan an gama labarin. In ya ƙura miki ido ya yi murmushi to karatun ya ƙare, an je suratin makiyatun wahaya an gama. An gama karatun duka. Kin gane kanki, baki gane ba ya rage miki, shi ya gama amma aikinsa. Amma wai ki zauna yana ta faɗa ya ta faɗa, babu. Shiru shiru kamar ni hakan na fiye da ko ganin nan. La ilaha illallah. Baba, ni ba shiru shiru bane? Ni shiru shiru ne ba? Oh, baya jin Hausa? Oke. Ban bai ji me na ce ba.
Ban gane me ka faɗa ba malam.
Oh, na ce ma mutumin shiru shiru ne kamar ni, kuma ya suka iya yin dariya.
Hakan fa nace ban gane ba.
Okay, wai shi ma ya mun Hausa ne. O kai ma ka manta matan Tuhama kenan. Hakan ma bai gane ba. Irin shiru shirin na ma bai gane ba. Eh fa. Don haka malamai suka ce wannan shine kwatancen da ta yi, ta kwatanta mijinta saboda fassarar gaba za ta nuna maka cewa tana nufin mutum ne mai mutadil hal, mutum ne mai matsakaicin hali, salamatul batan, zuciyar shi a wanke take, kaman kai ka ce kwata-kwata mijina bai da wani abin cutarwa da yake min, babu wani abin ƙi da nake gani a wajen mijina, na aminta da shi 100% dan ba zai cutar da ni ba, ba ni tsoron ya min illa a zamantakewar mu na aure, a zaman mu na mu'amalar aure, babu wani abin da yake min mai illa, babu wani abu na mugun hali tare da shi. Wannan shine abin da ta faɗa. Yanzu wannan yabo ta yi ko kushi? To wannan shine abin da mace take so. Ka zama mata tsakanin ruwa guda biyu. Kai ba ruwan sanyi ba, kai ba ruwan zafi ba. Idan mace ta ga ka fiye sanyi da yawa sai tana jin haushinka. Idan mace ta ga ka fiye zafi da yawa, ka fiye masifa, sai tana jin haushinka. Idan mace ta ga ka fiye tsangwama sai ta ji haushinka. Idan mace ta ga zaman gwanda ta dinga tana yawan ɗeba tsammani da zama da kai sai ta ji haushinka. Ana so ka zama bai muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Kawai kai ka zama mu'tadil. Kuma wannan ita ce al'ummar mu ma, shi sa Allah ya ce kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Mun sanya ka al'umma matsakaiciya.
Kenan ba ku tsananta addini kun arnantar da kowa ba, kuma ba ku yi sanyi sanyi da kuma kun ce kowa ma dan aljanna ba ne. A'a, kuna ɗauka abin da yake matsakaici a wajen Allah, matsakaici matsakaici a abin da Allah ya faɗa, ba ku tsanantawa, ba ku sakaci, kuna ɗaukan matsakaici a hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Anbari daga cikin magabata ya magana kan wannan hadisin, yake cewa su ahli Tuhama ba su jin tsoron wani abu da zai cutar da su, saboda kaga gari ne wanda yana ƙarƙashin kariyar Allah. La yakhafuna li tahsinihim bi jibaliha arad wasf zawjiha bi annahu hamid dimar. Ibn al-Anbari yake cewa yadda ka san mutanen Tuhama kenan, mutanen da ke cikin garin Makka da kewaye, suna da wani protection, suna da wani kariya da duwatsun da Allah ya ajiye musu. Kun kula? Duwatsu ta ko ina, duwatsu ta ko ina, suna da kariya. Ko yaƙi za a yi, idan suka hau kan dutse sun ci nasara da kai, saboda kai ba za ka iya harba kibiya ka same su a sama ba, daga sama su ma su harbo su same ka. Haka ne ba? To duwatsun ne suka zama musu himan, sai suka zama musu kariya. Duk wani abu na haɗari, duk wani abu na kaza, suka hau dutse sun tsira. To yadda ka san Ibn al-Anbari yake cewa shi abin da ya fahimta a maganar wannan matar, yadda ka san dutse ya zamanto mutanen garin Makka kariya, sai ta sifanta mijinta da cewa yana ba ta cikakkiyar kariya a rayuwarta. Duk abin da zai cutar da matarsa baya bari, duk abin da zai mata illa baya bari, yana da kishin matarsa. Shi yasa manzo Allah ya ce ad-dayyus la yadkhulul janna. Manzo Allah ya ce wanda bai kishin matarsa, bai ma ba matarsa kariya, manzo Allah ya ce ba shi ba gidan aljanna. Akwai wanda bawan Allah da aka taɓa nuna min shi, ban taɓa ganin fasiki a duniya irinsa ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, fasiki ne. Matarsa ya aure ta, dama yarinyar aurenta na bakwai ne yayi a cikin jerin mazan, shi na bakwai ya aure ta. Aka ce mishi yarinyar yawo take, shi yasa wana baka ji wana ma ya sake ta, wana ma ECOMOG ya aure ta ya sake ta, yawo take. Yace ba matsala, wallahi ya ce ba matsala, shi dai kawai sharadi guda ɗaya za su yi, duk yawon ta gama amma ta kwana a gidan shi. Allah, duk yawon ta je ta yi, amma dai kawai da daddare ya zama tana gidan shi, ta kwana a gidan shi, so da dafa ta fita, ta daɗe bata yawo ba. Akwai ran da aka masa waya aka ce ga ta da a motar wani suna taɓe-taɓen jiki. Yace kai ɗin waye kai idan ka ɗan gulma, matar ka ba ana gaya kana cewa mutum ɗan gulma. Yace ba kai ne mijin wance ba? Yace ƙwarai ni ne. Yace akwai rijina tsakanin da ita, duk yawon ta yi amma ta kwana a gidana. La ilaha illallah. Ka gaya mun ta ina wannan zai shiga aljanna in ba dai rahamar Allah ba. Annabi ya ce wanda bai kishin matar shi ba zai shiga aljanna ba. Shine allazi yuqillu fahisha fi ahlihi. Yanzu ka duba abin da Voice of America da waye suka hira da wasu mata da aka kama a Kaduna. Mace aka kama tana ɗaukan ƴaƴanta ƴan mata, ƴaƴanta da ta haifa da cikin ta fa, da cikin ta tsuguna ta haife su. Ka gani ba? Ta ɗauki ƴaƴanta ta kai wa kidnappers, ta tsaya su yi zina da yaran, a bata 20,000 20,000, ta ɗauko yaran ta da su gida, gobe ta ƙara kai su. Fi sabilillahi, ya za a zauna lafiya? Kai ba dan tausayin Allah ba fa, da wallahi wani abin da muke ya kai a kife duniya. Amma tausayin Allah, Allah mai karamci ne, shi yasa kawai kake ga yake mana afuwa, yake mana afuwa. Akwai wani audio da na sa muku nan, wani sai ya zubar da hawaye. Mata ce ta tura min audio nan, ban san yar ina bace, a private chat na WhatsApp. Ta ce min ta fito za ta yi ‘'ya'yanta, akwai ita mai shekara 6 tana nursery 3, akwai ita mai shekara 5 haka, ‘yan nursery 2 ce yarinyar. Sai suke ce mata, mama, da daddare baba idan za su kwanta room and parlour ɗakin su, sai babansu ya ce wai ba za ta kwanta da yaran a bedroom ba, shi kuma a falo zai kwana, kuma da 'ya'yan shi zai kwana, shi mai son 'ya'ya. Ashe wani abu yake da yaran. Wallahi sai ya ce wata bar masa 'ya'yansa, shi da yaran shi zai kwana, ita ce fa ɗaki ta kwana. Wata 6 tana ta min complain akan cewa mijinta ya ƙaurace mata. Nace ki je ki tsuguna ki bashi haƙuri. Tace malam na ya ce bai da ba matsala, ta tafi kawai. A sa iyaye, an sa iyaye, ashe shi fasiki ne. Ƴaƴansa da ya haifa a cikin sa mai shekara 6, sai yaran suka ce mama, baba yana shafa mana wani mai, sai ya sa mana wani abu a nan. Ubansu mahaifi.
Tsafi ne fa malam.
Na yadda. Good. Na yadda Allah. Abin is out of sense ba? Lafiyayyen mutum ba zai wannan wawancin ba. Na yadda baba. Na yadda Allah. Kawai na yadda. In ba tsafi ba wannan ko dabba ya saba ɗabi'ar dabba ai. Ha ba. Stupidity ai yayi nisa. Tun suna faɗa ta bige bakin su.
Rana ɗaya ta fito fitsari, ka ji hau ta fito fitsari, kawai sai ta gan shi da ƴarsa, ƴarsa fa. Wala ta ɗauki yarinyan ta kai ta asibiti. Da kai yarinyan asibiti, likitoci suka auna, suka duba, suka ce eh, yarinya is open, yarinyan a buɗe take. Ƙaramar ma suka ce a buɗe take. Ta sa case ɗin a kotu, human right suka shiga ciki. Amma wani abin da zai baka mamaki, wai aka samu wani lauya musulmi wai ya je yana kare wannan fasikin. A haba da Allah, haba. Shi lauyan ya kaddara idan wani ne misali yawa yarsa wannan abin, zai ƙyale shi? To balantana uba, ai ya kamata ka shiga ne ma a cigaba da yaƙarka da shi. Ai wannan duniyar haka muke rayuwa cikin ta. Allah maɗaukin sarki ne kaɗai zai tausaya mana kawai ya yafe mana. Amma wallahi abin da wasu suke ba za ka ji daɗin ji ba. To shi yasa a nan take cewa mijinta ya ba ta kariya cikakke. Shi yasa fa Allah ya ce askinuhunna min haythu sakantum min wujidikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Allah ya ce matarka ta zauna a garin da kake kai, inda kake ta zauna tare da kai, dan ta samu cikakkiyar kariya na matan aure. Wa qarna fi buyutikunna, Allah ya ce ku zauna a gidajen mazajen ku ya ku mata. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, kada ku dinga yawo irin yawon da mata suke a jahiliya. Sannan tana cewa mijinta ya bata kariya daga dukkan wani abu da zai cutar da ita. Amma shi al'umda abin nan Al-Hafiz Al-Aini a Shumatul Qari ya ce abin da ya fahimta a wannan matar shine la akhafu lahu aila li ƙarami akhlaqihi. Tace bani jin tsoron cin mutunci daga wajen mijina, mijina ba zai ci min mutunci ba. Duk yadda abu zai lalace, duk yadda zan bata mai rai, duk yadda zai fushi, duk yadda mijina ba zai ci min mutunci ba, saboda Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum. Ada ai mun yi zaman daɗi, a da mun rufa juna asiri, a da mun taimaki juna. Allah ya ce to sai take cewa to mijina a yanzu na taɓa rufa mai asiri so ɗaya a rayuwa, yanzu ba zai ci min mutunci ba, sannan kuma ba zai taɓa wahalar da ni a abin da ya sa na aiki ba. Tana nufi idan mijinta wani abu ya taso na aiki sai ya sa mata hannu sai ya taya ta. Mata ta biyar ita ce ta ƙarshe, ita ce Kabshatu. Ita cewa ta yi, Kabsha take cewa zauji in dakala fahid. Professor Mansur Sokoto kullum in zai yi nasiha ma mutane akan maganar aure, wannan magana yake cewa mu kula kawai. In dakala fahid, in dai ka shiga gida ka zama damusa. Wa in kharaja asad asid, in ka fita waje ka zama zaki. Wala yas'al amma ahid, kada ka dinga tambaya ina abu kaza, ina abu kaza, me ya faru. Komai a gida kai sai ka tambaya. Cokali ka ajiye an ɗauki a waje sai ka yi masifa. Agogonka an ajiye akan gadon daura, ka ajiye akan gadon daura akan biro sai ka yi bala'i. Komai kai aka taba ya zama bala'i. To kar kai wannan. Me suke nufi da, me take nufi da zauji inda kala fahid? Mijina ya shiga gida da musani. Mausal Usaimin a cikin sharhin Sahih Muslim juz'i na 7 shafin 240 ya ce fuhuda ita damusa, damusa cheetah, damusa ba? Cheetah. Ita damusa tana da a ɗabi'a tana da sauƙin mu'amala. Shi yasa yana daga cikin dabbobin da ake iya kiwon su ai. Tana da sauƙin mu'amala. Sannan kuma ko da za ta nemi abinci za ta kama prey, ba ta yin ta'addanci. In kaga ta bi prey, in ta ga yaro ne ba ta kamawa. Sai dai in kaga ta kama yunwa ne ya tsananta gare ta. Sannan kuma tana da ta ɗabi'a. In ta gama cin iya abin da za ta ci ba kaman zaki ba, tana kallo ƙananan dabbobi, ɓeraye, kuliyoyin daji waye za su zo su ci ba ta kula su ba. Ba kaman zaki ba, shi yana da wannan mugun halin. Wannan yasa malamai suka ce tana nufin a babin zamantakewa mijina mutum ne mai sauƙin hali. Sannan kuma damusa suka ce a babin zamantakewar aure babu dabbar da ke biya wa matarsa buƙata isasshe irin damusa. Da haka mijina a gida in ya shigo, yadda ka san kullum matar damusa na jikin damusa, to haka nake a jikin mijina. Bai hantara ta, bai kyamata, bai kyarata. Wance zo matar shi tana jikinsa, wance zo matar shi tana jikinsa, wance zo matar shi tana jikinsa, yana jan matarsa jiki. To sai suka ce wannan cewa inda kala abin nan zauji inda kala fahit, mijina ya shigo ya damusa ne, kina a babun mu'amalar aure, babun biya mun buƙata matsayin matar aure, ba ni da matsala da mijina, lafiya kalau ne. Wannan daga cikin matsala take kashe aure ai.
Miji zama baya iya biya matarsa buƙata ce, to wani ban da wannan matsala. A gida mutum ne mai sauƙin hali, mai biya matarsa buƙata. Amma wa idza kharaja wa in kharaja asid, in ya fita waje kuma to bai yadda ya karɓi ni. Gwarzo ne, jarumi ne. In aka je filin yaƙi namijin ƙwarai ne. In aka zo ana maganar ragwayen maza to mijinta baya ciki, shi ba rago ba ne. Sannan duk abin da aka ta kashe na kuɗi bai ma tambayanta, in dai ba ya san almubazzara ba ce. In ya ga an canza abu waje ba zai yi magana ba. Babu abin shi abin magana da abin magana da abin ba abin magana ba, ba su namiji ya zama haka. Ana so ya zama kar ka zama mai yawan ba a yi kaza ba, an yi kaza, me yasa aka yi kaza, me yasa ba a yi kaza ba, an yi kaza, an yi kaza. Mace ba ta son yawan mita. Da kawa mace faɗa akan abu, wanda kai kai ishara ka gyara sai ta fi ɗauka. Wajen ka mata faɗa sai ta kwana tana gunguni. Sai ta kawai kenan. In ka ce a to amma dai ba zagi nake ba, ko ce to amma ka san dai ba salatin annabi nake ba. Idan yanzu kana so mace ta yi gyaran abu, in ka zo ka ga akwai buƙatar gyarawa, ta ajiye abu akan hanya, abu aka bayan gari yaro yayi abu ba a zubar ba, wani kaza, in kana so ka mata gyara, malamai suka ce ka zo ka gyaran ɗauka ka yi. Daga ta ga ka zo za ka yi, suka ah bari dan Allah zai ci, a'a babu komai, gashi kina shayarwa, gashi kina tuka tuwo, bari dan Allah, ai annabi na taya matansa aikin gida. Sai ka je ka gyara, gobe ba za ta bari wannan abu ya sake faruwa ba, kuma sai ta ji daɗi. Amma ka zo ka ga abu akan hanya, wani shara ne ba a zubar ba, an tara shara haka ba a kwashe ba, in ya fara bala'i tun safe har asubahi gobe na yi. A kuma ta ce mu in dai ta ɓata mijinta rai ranar ba a bacci a gida. Shi matsalarsa mai sauƙi ce, bai wallahi in ta kuskura ta ɓata mai rai ba, to haka in ya fara masifa tun da bayan sallar isha'i har sai an kira a salatu yana yi. In ta fara bacci ma sai tashi. Tashi. Akwai abin da na manta ban faɗa ba. Sai ya ci gaba da bayani, ci gaba da bayani, ci gaba da bayani. Mace ba ta son yawan mita da yawan raki. Kawai in gyara ne ka gyara, Allah ya yi jagora. Wani lokaci ma sai ka tara, kuma ana so sai ka yi beta, sannan sai ka idan ka mata faɗa, ka mata faɗa, ka ce Allah ya miki albarka. In ka mata faɗa ka ranta idan ɓaci sai ka ce wallahi ki ji, duk duniya ba wadda nake so irin ki. San ki da nake shi yasa nake miki gyara dan kar ki ɓaci a rayuwa. In za ki zama ɓarnaciya ba zan miki gyara ba, kin ki nake yi. Gyara kayanka, aikin hali ne ba sauƙi mu raba ba ne. Ina son ki iya so, amma son ki ba zai hana an gaya miki gaskiya ba. To shikenan ka yi haƙuri, ni ma ba zan sake ba. Shikenan fa an shirya. Eh, suna da sauƙin zama fa, sai dai ba mu gane su ba. Wannan mai tambayar na cewa shin malam, shin a karatun sallar dare ana bayyana karatu ne ko ana ɓoyewa? Al-aslu fin nafila. Masal Usaimin a cikin Fiqhul Ibadat ya ce al-aslu fin nafila, asali a sallar nafila, asali duk sallar da ake yin nafila bayan magariba har alfijir ya fito, an fi so a sirranta ta. Mun ji wannan? Sannan al-aslu, asali kuma a sallar nafila wadda ake yin ta da rana, asali an fi so ita kuma da rana a ɓoye karatunta. Mun gane? Shine wannan asali. Duk sallar nafila da daddare ake yin ta, in dai rana ta faɗa ake yin ta, to an fi so a bayyana karatunta. Shi saka yin sallolin dare akwai bayyana karatu a cikin magariba biyu zaka bayyana karatu, ɗaya zaka ɓoye, aka so ita ce wuturin nahar, wuturin yini. Isha zaka yi biyu a bayyane, biyu a ɓoye. Asbahi kama a bayyane kuma karatu mai tsawo. Ka kula karatun, amma gari ya waye babu sallar da ake bayyana karatunta. Sallar azhar ba a bayyana karatunta, la'asar ba a bayyanawa. To don sai malamai suka ce al'aslu fin nawafil, nafilar rana ana so a ɓoye karatunta, nafilar dare ana so a bayyana karatunta. To amma duk da haka shi Uthaymin din a cikin Fiqhul Ibadat ya ce in kuma ka bayyana inda ake ɓoyewa, ya ce al'amru wadih, babu komai, sallar ta yi. Ko a sallar farilla, sallar da ake ɓoyewa ka bayyana karatu da saninka ko da ba da saninka ba, babu qabla salam, babu ba da salam akan ka. Saboda hadisin Abi Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana sallah kana yusmi'ina al-ayatu wal ayatayn, manzala yana jiyar da mu wani sashin karatu, aya ɗaya, aya biyu haka. Ai Annabi da sanin sa yake yi ko har ma wannan yasa a shi Akhta'ul Musallin na Salahuddin Sa'id yake cewa wannan yasa ma na daga cikin sunnar ma'aiki Ka dinga wani lokaci idan kana sallah a ji karatun ka ɗaya biyu haka. Kuma daga nan aka gano cewa a sallan azhar ga surar da manzo Allah ya fiye karantawa, aka yi kirdadan sallolin azhar manzo Allah na karanta surori masu aya kamar 14. Azhar raka'a biyu na fari. Raka'a biyu na sallan azhar, wanda annabi sallah mai raka'a huɗu gaba ina karanta yana karatun Fatiha da sura wani lokaci. Azhar ba raka'a ɗaya Fatiha da sura, na biyu Fatiha da sura, na uku Fatiha da sura, na huɗu Fatiha da sura. Da annabi yana yi. To sai ya zama to a raka'a biyun farko annabi yana karanta surori mai kaman Fatiha da sura mai kaman aya 14. Raka'a biyu da uku na ƙarshe na azhar annabi yana karanta Fatiha da sura mai kaman aya bakwai bakwai. Wannan biyun ƙarshen azhar su ne kuma kaman tsawon farkon sallar la'asar. Kenan la'asar ana so karanta Fatiha da sura mai kaman aya bakwai bakwai. Daga cikin abin da Abu Hurairah yake ji, malamai suka wannan istinbatin kamar da Salahuddin sai ya faɗa a cikin Akhta'ul Musallin da kuma Ibn Abdul Barr a cikin Al-Istizkar ya yi shi ma wannan maganar, da kuma Dr. Ahmad Al-Kabir a cikin Fatawa Mu'assira, da kuma Fiqh Musa Abu Ammar Al-Misri shi ma ya magana kan wannan qadiyar cewa ya halatta wajen boyewa ka bayyana, wajen boyewa a sallar nafila ya halatta. A cikin sallar farilla ma idan ka samu a matsalar abin nan karatunka ya bayyana, wannan babu kuma babu qabla salam ba ba'da salam, saɓani abin da malikiya suka faɗa. Wallahu a'lam.
Shi ne ai ba ya zo da ka ƙara tambaya saboda ina ka samu wannan magana?
Eh?
Ina ka samu maganar cewa idan ka bayar da karatu da rana za ka yi kabli ko ba da sauran?
A cikin Ahalari da Ishmawi. Malikiya ne suka faɗa.
Malikiya ne ba hadisi ba?
Eh. A ba hadisi ba ne. Su abin ma abin da malikiya suka faɗa ma ya saba wa ma hadisin ne su. Eh fa, shi yasa muka kawo hadisi. Sannan malam ka ƙara mana bayani, shin yawan sujjada yafi ko tsayuwa? Ba nan na ansa ba ne?
Ya, ƙarin bayani ne dama.
Ita sallar dare, Imam An-Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim da kuma Sharhul Muhazzab ɗinsa yake cewa Al-Majmu' Sharhul Muhazzab ɗakin da ya magana kan Kitabus Sala da kuma sharhin da yawa Sahih Muslim Al-Minhaj, yake cewa shi al'amarin qiyamul layli, mu gane qiyamul layli, akwai littafi su kuma qiyamul layli dan ƙarami haka. Wato abin da malamai suka faɗa kan qiyamul layli, al'amru yarju ila al-musalli, al'amarin qiyamul layli na kuma zuwa ga shi mai sallan ne. Shine abin da kuma lajnatu da'ima suka tabbatar. Idan kana da tsawon hadda zaka iya kai dogayen karatu, to ka ɗauki hadisin afdalus salat dulal qunut, mafificiyar sallar dare dogon tsayuwa. Shi annabi yake yi raka izu 11 a raka ɗaya. Idan ba ka da hadda sosai, karatunka gaba ɗaya daga amma zuwa nasi ne ko daga sabbi ko kuma alamtar kai ma saukan mata, iya su ka haddace, ka yawaita sujjada. An gane? Hadisan da suka jawo malamai suka yi wannan saɓani shine wannan hadisin na farko, afdalus salati dulal qunut, mafificiyar sallah ta dare take dogon tsayuwa, da kuma hadisin da sahabi ya ce ya manzo Allah ina son mu kwabce ka a gidan aljanna. Manzo Allah sai ce a inni ala nafsika bi kathrati sujud, ka taimaka min da kanka da yawan sujjada. Malaman da suke ganin yawan sujjada yafi wannan ne hujjar su, malaman da suke ganin yawan dogon tsayuwa yafi wancan ne hujjar su. To wannan maganan ta tsaka-tsaki ne abin da Albani ya fi zaɓa ma a cikin Alhawi, cewa idan za mu haɗa maganganun duka biyu, da wanda suka ci a dogon tsayuwa ya fi sujjada da yawa, da wanda suka sujjada da yawa ya fi dogon tsayuwa, kowa ya kora hadisi. To sai mu zo mu tsakiya, sai mu ce wanda ya ga yana da yawan karatu ya dogon tsayuwa, shi afdal lahu, ya fi masa. Wanda ya zama bai da karatu da yawa yayi sujjada da yawa. Wasu malamai suka ce idan kana da isasshen lokaci a daren, ƙarfe 1 ka tashi, ƙarfe 2 ka tashi, kana da dama kai dogon tsayuwa kuma kai raka'a 13, kai abin da manzon Allah yake. Idan ka ga lokaci ya ƙure maka, ƙarfe 4 ka tashi, 4:30, kana so kai raka'a 14, to yanzu a nan ka gajarta karatu, kana so kai raka'a 13 kai ko 11, ka gajarta karatu kai raka'a 11. Kaga yanzu a nan ka gajarta karatu ka sujjada da yawa, can kuma ka yi dogon karatu ka sujjada da annabi yake so. Kai wasu malamai cewa suka yi ma wannan yana kuma zuwa ga zaɓin shi mai sallah ne kawai. Ganin dama na zan yi sujjada da yawa, al'amru ilaik, ai nafila ce. Dogon tsayuwa zan yi, al'amru ilaik. Shikenan, babu wani cin karo, duk wanda ka zaɓa yayi, ka dace da hadisi. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya gafarta malam, shin Nonon raƙumi, nonon raƙumin fa me matsayinsa?
Maganar da kai akan naman raƙumi ne.
Eh, qalilin nafi, amfaninsa kaɗan ne.
Wasu sashin aljanu, wasu sashin naman raƙumi.
Eh.
Shi nake so in tambaya, ya hukuncin shan nonon?
Akwai hadisin al'ariniyin, hadisi ne ingantacce, yana cikin Mirqatul Mafatih, sharhin Mishkatul Masabih na Bulqari, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Tafai ƙanana ƙananan nan ma irin su Bulugul Maram ko akwai su ciki. Hadisin ariniyin, wayannan mutanen kuma malaman tafsiri da yawa suna kawo shi ƙarƙashin faɗin Allah da ke cewa innal ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Ibn Kasir ya kawo shi, Qurtubi ya kawo shi, Tabari ya kawo, Zamakhshari, Kashaf, Faidul Qadir, na Fathul Qadir na Shaukani. Duk malaman tafsiri suka fassara wannan ayar sukan kawo wannan hadisin na arini, wayannan mutanen da suka zo wajen Manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce sun musulunta, manzo Allah sai garin Madina. Dama garin Madina da ka'ida, in kai munafiki ne ba dan Allah ka zo ba, annobar Madina za ta kore ka. To su da suka zo sai suka fara jinya, suna jinya, suna jinya, malamai suka ciwon ulsa ne kama su. Sai su manzo Allah ya ce a kai su yadi kenan, kango inda ake tara dabbobin sadaka na annabin ma suna wajen. Manzala ya ce su dinga shan fitsarin raƙumi da nonon raƙumi. Shikenan suna sha, mutanen ciki ko Allah suka warke siral. Mai gadin raƙumin manzon Allah sai suka mai butulci, sai suka kama shi, suka kwakule masa ido, suka kashe shi. Labari zo manzon Allah kafin rana ta yi zawa, ta ji tsakiya ta take. Annabi ya ce yana so kafin rana ta yi zawali sosai a nemo su a kawo su. Sahabbai suka bazama, kankace me aka nemo su. Muna ganewa? Wannan ya tabbatar da kenan nonon raƙumi karan kanshi shi ɗin ba najisa ba ne, inda najisa ne da ba za a sha ba. Kai da mun karatu ko cikin Bidayatul Muslimin da Muqtasar Ibn Rushd, juzi na fari, mi magana doguwa akai. Fitsarin raƙumi ba najisa ba ne. Abinda malamai suka faɗa cewa manzala da ya ce kada a yi sallah a ma'awal ibil, inda raƙumai ke kwanciya, kar kai sallah a wajen. Suka ce saboda a duk inda ka ga raƙumi zaka samu akwai shaidanu tare da shi. Ma misali sai na cikin sharhin Bulughul Maram, Fathu Dhil Jalal Ikram bi sharhi Bulughul Maram, ya ce saboda cin itace da suke kala kala. Aljanu kuma da wani abu ne sanannu, shaidanu suna son zama a daji da itace. To a nan su suke kwaso wa'annan shaidanu. An gane? Wasu kuma suka ce a'a, a cikin sinadarin halittar su ne ma akwai wani ɓangaren shaidanu a ciki. Wani daga cikin fahimtar wasu malamai kamar yadda Abu Muhammad al-Qari yake faɗa a cikin Mirqatul Mafatih, sharhin Mishkatul Masabih. Da haka fitsarin su ba najisa ba ne, ya halatta ka sha, ya taba jikinka, ka riƙe wata ka'ida guda ɗaya. Kullu ma yu'kalu lahamuhu. Duk abin da ya halatta a ci naman sa, fa bauluhu wa raji'uhu wa lu'abuhu, da fitsarinsa da kashinsa da yawunsa ba najisa ba ne. In kai karatun Izziya ka san wannan. Shikenan. Yanzu ana cin wannan, ana cin naman shi ba? To duk wa'annan abun ba najisa ba ne. To amma shi karan kanshi akwai wani abu da kai kamata in faɗa kar manta. Malamai suna da saɓani game da za ka ga mutum ya ce a nan yana da ulsa, yana ta shan nonon raƙumi da fitsarin raƙumi, ulsa shi bata warke ba. Kun kula? Yana ta sha. Wasu malamai suka ce raƙumin fa sai wanda yake rayuwa a Jaziratul Arab ne yake da wannan features. Wannan shine fahimtar wasu malamai kamar Albani babba, ita shine ikhtiyar ɗinsa. Albani da ya rasu na Zaria shi ma shine zaɓin sa, ya ce kar ka je kana da shan wa'annan nonon raƙumin ba zai ma aiki ba. Albani babba ma shine fahimtar sa, taba'ul li Albani ne. Suna ganin sai wanda suke Jaziratul Arab, kuma suka ce saboda akwai itacai, akwai itatuwa da yawa wanda suke da effect akan ita karan kanta ulcer ne, a can itatuwan suke, babu a wasu wajajen. To amma wasu daga cikin malamai suna ganin a'a, in dai raƙumi ne kuma ba kiwon gida ake mar ba, yana shiga daji, yana cin itatuwa daban-daban, ana iya samun waraka a jikin fitsarinsa da nononsa, ana iya samu. Idan baka sa kuma karkare tarihin manzon Allah, ko dai Allah bai baka waraka ba, ko mu ɗauki wancan maganar malamai na cewa ba irin wa'annan raƙumi ba ne fitsarin suke aiki. Malam, ya hukuncin istimna'i? Haramun kawai. Ba da gurgun magana yi. Istimna'i ka dinga wasa da al'aura ka sai ka biya kanka buƙata, ittifaqan haramun ne. Magana ɗaya aka samu daga Imam Shafi'i, duk cikin ayyamatul mazahib shi yake da ɗan sassauci akan wannan matsalar. Yace idan mutum ya tabbatar in bai yi istimna'in nan ba yana da yaƙinin 100% zai je yi zina, to.
To anan yana da daman yayi dan kar ya faɗa laifin da yafi abin da yake yi. Amma yace shi ɗin ma hakan fa laifi yake yi, ba wai halattarwa ba, saboda Allah yana cewa walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Uthaymin a cikin Fiqhul Ibadat nan ma ya rubutu kusan falle guda akan wannan matsalar, har ya faɗi hanyoyin da ake yi da yawa ma, da yawa ba zan faɗa ba, lantana wani ya je ya fara yi. Ya faɗi hanyoyin da ake ya fi guda 10, daban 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 daban, ya fi 10. Kaga yanzu wani garin wa'azin ka faɗa sai ya ce okay, ya ji another clue. To ba a baki na ba. Eh fa, a ta gaskiya ne ai. Da haka duk wata hanya da aka bi kawai aka biya buƙata, in dai ba ga mata ba, ba ga kuyanga ba, Allah ya ce ta'addanci ne, ƙetar iyakar Allah ne. Abinda za ka yi, shi yasa Ibn Hajar ya ce a cikin Fathul Bari yake cewa haramun ne al-istimna. Shi yasa musulunci ya baka mafita. Manzala ya ce ya ma'ashar shabab, ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda zai ɗaukan ɗawainiyar aure to yi aure, fa inna aghaddu lil basar, zai katange maka ganinka, wa hasan lil farj, zai katange farjinka, faman lam yastati fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija. Wanda ba zai iya ba to ya dinga yin azumi, azumi zai baka garkuwa. Akwai wata matsala kuma, Imam An-Nawawi a cikin sharhin da ya sai Muslim yace akwai wanda yana azumin kuma shawar karuwa take yi sosai ma. Ga su suka ce tabbas ba. To ba aure ayi. Wallahi Nawawi yace wani na azumi, in bai azumi ma ya fi samun dama dama, in ya azumin matsalar karuwa take. To Imam Nawawi yace shi wannan mutumin da matsalar sa karuwa take, in yana da dama yayi aure ko da bai tashi ba. Yace idan bai da kuɗin da zai yi aure, irin wannan mutumin larura ne matsalarsa, baitul malin musulunci wajibi ta masa aure, wajibi ta riƙe masa mata. Yanzu kaga in aka sami irin wannan sai a rubuta proposal sai a kai wa
A religious affairs.
Religious affairs ko? To ai ka gani. Sai su ma aure su kama
Fake da wannan kuma zan a dinga masa aure ba.
Na? Na mun da tijo?
Ya za a tabbatar ne wani ma zai fakewa za a masa.
Eh, kuma gaskiya ba. Da haka Imam Nawawi ya ce in dai mutum ya samu kanshi a wannan, to in yana da kawai yana da hali ya aure. In bai da hali, tunda azumi ka azumin ya zama shi kuma bai masa magani, ya ce to anan sai a koma baitul mali, wajibi haƙƙinta ne ta mai aure, ta nema masa gida, ta kula masa ko ta bashi jari ya samu abin da zai riƙe matarsa. Wannan wajibi da in ba haka ba za a ji ayi abin da Allah madaukakin sarki ya hana. Malam dan Allah, a'a. Ka ja hankalin matasa maza da mata game da haɗarin shaye-shaye da illolinta, dan abin ya zama ruwan dare. A to wannan awa ɗaya za ku ban. Sai cewa ka in ja hankali in dai magana shaye-shaye. Na yi karatu 10 akan yin shaye-shaye lokacin da muke Adabul Mufrad. Amma mai wannan tambayar da zai sauƙa kan shi, kamar downloading daga Darul Fikr ka samu baffa, ko kuma ka shiga Darul Fikr ka shiga folder kawai, ka shiga ko a wani browser ka sa Malam Adamu Ɗayyabu, Ɗayyabun da WY, Adamu Adamu, Ɗayyabun Dawyabu, A ne a wajen, Dawyabu, ko a wani browser zai ga Darul Fikr. In ka shiga kawai akwai folder za ka ga lectures. In ka shiga za ka ga illolin shaye-shaye. Na yi karatu ya kai 10. Ina ga ba sai mun tsaye da karatu mu na Shama'il muna ta magana akan shaye-shaye ba, za ka wadatu in Allah yarda. In kuma wani lokaci gaba ta kawo mu a karatu, to sai mu baje koli. Eh fa sosai fa, mu baje koli sosai. Ayoyi, hadisai, binciken likitoci, binciken masana, binciken masanan lafiya, binciken masanan ƙwaƙwalwa, binciken mutanen bi'a, dukkan malamai sun yi rubuce-rubuce sosai fa, malaman musulunci, kowanne da ɓangaren da ya kalla akan maganar shaye-shaye da illolinta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.